Ƙaramar hukuma domin yawa manyan baƙi barka da zuwa. Ciyaman na ƙaramar hukumar Kibiya. Ciyaman, bismillah. Kuɗan bashi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. NNPP، NNPP، Kibiya muke fa, Kibiya muke fa. NNPP, Nigeria, Nigeria. Zo lafiya, Allah ya koma da su gida lafiya. Amma dai ina tabbatar muku cewar ƙaramar hukumar Kibiya ta Kwankwaso ce, ƙaramar hukumar Kibiya ta Abba ce. In Allah ya yarda za mu tafi da ku wannan abu ya ci zaɓe.
Kwankwasiya! Mai girma gwamna ya ce Allah a taimaka, akwai san a baya. Akwai san a bayanmu. Manya su dan matsa saboda nan ba kariya, don Allah a taimaka. Mai girma gwamna ya ce a taimaka, akwai fili a baya. A taimaka a matsa saboda nan ba kariya. A wannan gaba nake so zan kira ɗan takara ta majalisar dokoki na jihar Kano na wannan ƙaramar hukuma ta Kibiya domin ya zo ya gaisa da mutane. Honorable Fambar, bismillah.
NNPP! NNPP! NPP! أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحابه أجمعين. Mai girma zababben gwamnan mu mai jiran gado da yardar Ubangiji, domin mai girma mataimakin gwamna da yardar Ubangiji, mai girma sanatanmu na gobe bi izinin lahi, ɗan takararmu na majalisar tarayya Kabiru Jarumi, abokin tafiya, masu girma manyan baƙi da suka zo wannan ƙaramar hukuma ta mai albarka.
Ita ɗin zai riƙe yadda muka ƙwace.
Masu girma matasan jam'iyyar NNPP, sojojinmu, masu girma iyayen mata da suka samu halarta wannan waje.
Sun kare nan gurin ba ma
Ina mana sallama da ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Najeriya! Najeriya! Kano! Kano! Kano ta Kudu! Kano ta Kudu! Majalisar Jiha! Majalisar Tarayya! Majalisar Tarayya!
Wallahi nan gurin ba za ka zo ka zauna.
Majalisar Jiha! Majalisar Jiha! Assalamu alaikum.
Wallahi sai ka yi. To yi magana. Sauka da Allah ya haƙuri. Sauka ƙasa.
Kwankwasiya! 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 A bisa umarnin mai girma gwamnan gobe Allah ya yarda, da Allah muna son ku a bayan nan saboda za in an matsa nan fara zai. Da Allah a matsa baya, a yi haƙuri da Allah.
Ka shigo ciki.
A matsa ba, akwai a baya.
Shigo ciki ka bar gurin.
Akwai su a baya.
Shigo ciki ka bar gurin.
Ka ga rogo tun da na rantsa ya hau.
Mai girma gwamna ya ba da
To ba za mu gaya maka.
Wallahi ai shi yasa nake ga abu dan Allah.
umarni da a kira shugaban matasa na jihar Kano domin shi ma ya zo ya gaisa da matasa.
Kai ka san.
Hasken Dala, bismillah.
Ina matasa! Kwankwasiya!
Don haka akwai darakta na matasa na jiha gabaki ɗaya wanda da yake a ɓoye amma ya fito fili yanzu. Kun san wane ne? Kun san waye? To, ogan ɓoye zai zo ya gaisa da mutane.
Kwankwasiya, Najeriya, Najeriya, Kano, Kano, Majalisar Kano ta Kudu, Kano ta Kudu, Majalisar Tarayya, Majalisar Tarayya, Majalisar Jiha, Majalisar Jiha. To Allah ya ba mu nasara. Matasa, muna godiya da haɗin kan da ake bamu, kuma ga lokaci ya yi. A madadin gwamnanmu na gobe, Abba Gida Gida, yana gaida matasa, kuma a ci gaba da mobilization a ko'ina. Jama'a, salamu alaikum.
Kwankwasiya, Kwankwasiya, Kwankwasiya. Kamar yadda aka sani, jagoran wannan tafiya na Najeriya ga baki ɗaya, Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, ya ɗauki 'ya'yanmu ya kai su waje su yi karatu. Wasu sun yi karatu na digiri na farko, wasu sun yi na biyu, wasu sun yi na uku. A wannan karamar kuma ta Kibiya, zan kira ɗaya daga cikin wanda ya amfana da wannan tagomashi na jagoran mu wanda ya je ya karatu, mai suna Dr. Babangida Sale Kibiya, domin ya zo ya gaisa da ku, ya gaya muku irin karatun da ya yi da kuma abin da yake ci a halin yanzu. Dr. Babangida, bismillah.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu girma manyan baki, mai girma ɗan takarar gwamnan jihar Kano kuma gwamnanmu na gobe, Injiniya Abba Kabir Yusuf, mai girma mataimakin ɗan takarar gwamnan jihar Kano kuma gwamna mataimakin gwamnan na gobe, Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo, mai girma shugaban jam'iyya na wannan jiha tamu mai suna ɗan aljanna, Ubangiji Allah ya kara ma lafiya. Mai girma ɗan takarar majalisar da dattijai, jarumi abokin tafiya da kuma waraka, Allah Ubangiji ya daga mana ku. So ba wannan dogon bayani zan yi ba, jama'a ya kamata ku fahimta cewa ba sai an ce a je a zaɓi Injiniya Abba Kabir Yusuf ba a jihar Kano. Ni suna na Dr. Babangida Sale Kibiya, kuma ɗaya daga cikin waɗanda suka bori wannan gajiyar karatu da aka tura ƙasashen waje. Na je ƙasar Sudan, na karanci harkar likitanci. A yanzu haka ina aiki a Federal Medical Center, Nguru, Yobe State. So abin da nake buƙata da matasa 'yan uwana da iyaye mata, duk wanda ya gama karatun digiri ya yi sabis yake zaune, please ka karkaɗe ƙuri'arka. Wanda ya gama sakandare yake so ya ci gaba da karatu, amma abin ya ci abin ya gagara saboda yanayi da muka tsinci kanmu a ciki. Kowa ya karkaɗe katin zaɓensa ya ajiye a kusa da shi. Yan uwana wayanda suka gama primary school suke so su gama su shiga secondary school, amma saboda rashin yanayi, saboda rashin kyawun tafiya ya sa sun kasa tafiya secondary. Kowa ya shirya. Ba da ɓata lokaci ba, nake so na ce muku Allah Ubangiji ya ba mu nasara daga sama har ƙasa. Ubangiji Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Dukkanin abin da zai zama shirya wannan tafiya ta mu, Allah ya kakkaɓe mana. Assalamu alaikum.
Kwankwasiya! Kwankwasiya! Amana!
To yanzu mun zo gabar da za mu kira jarumi abokin tafiya, tsohon sifika na jihar Kano, tsohon ɗan jiha na Kibiya.
Ya kawo mu wannan taro mai albarka, wannan taro ne da ake cewa ƙurin ƙus. Ƙarya ta ƙare, bori ya karɓo ka. Al'ummar ƙaramar hukumar Kibiya, mutane masu ilimi, mutane masu daraja, mutane Fulanin asali, mutane 'yan boko, mutane makaranta karatun Alkur'ani. Wannan gari yana da matuƙar tarihi a Rano, Kibiya da Bunkure. Mai martaba Sarkin Rano, sanin kowa ne, a Kibiya ya fara zama kafin ya koma Rano. Shi yasa da Kibiya da Rano da Bunkure muka zama uwa ɗaya uba ɗaya. Mun ji wani mutum yana mafarki, yana cewa zai zo Rano ya kwana 2 sai ya karya Turakin Rano. Ku gaya masa, mutanen Kibiya sun san abin da suke yi, mutanen Bunkure sun san abin da suke yi, mutanen Rano, Autan Bawo, 'yan asali, 'yan mutunci, 'yan karamci, ba a canza musu ra'ayi, su ba makafi ba ne, ba a gaya musu wanda za su zaɓa. An shiryo jakankuna na kuɗi, an yi taron Gaya, taro ya karye musu, bai yi rabin na Kibiyan nan ba. Daga wannan taro, a zargin da aka yi, an kashe kuɗi a wannan taro sama da miliyan 300, amma babu mutane 3,000. Saboda haka yanzu sun koma sun laɓe, wai za su zo su raba taki ga mutane 500,000. Kun taɓa gani ana raba taki da rani? Idan an ba ku, ku karɓa, kuɗin ba nasu ba ne. Abin da muke cewa shine a wanki gara. Za a ga an tafi ɗan yara daga Rano, an je an yi hoto da su, an ɗan ba su 200, 300. Da sun dawo sai su ce, "Ina Turakin Rano?" Kamar yadda nake faɗa kullum, kamar yadda mutanen Rano, Kibiya da Bunkure suke faɗa, zaɓen Turakin Rano maja ce. Idan ka ga mutum APC, ƙuri'arsa ta Kwankwaso ce, ƙuri'arsa ta Waraka ce, ƙuri'arsa ta Abba Gida Gida ce, ƙuri'arsa ta Kabiru Alhassan Turakin Rano ce, ƙuri'arsa ta Garba Fammar ce. Wannan ya zama wajibi. Saboda haka wannan tafiya mun riga mun shirya, sunanta Murucin Kan Dutse, baka fito ba sai da ka shirya. Ba ma tsokanar faɗa, amma duk wanda ya ce da mu kune, mun riga mun fito filin daga. Kada ku yi tsokana, kada ku yi rigima, amma idan an mana ba za mu bari ba. Saboda haka taron da za mu yi na gaba, duk local government ɗin da za mu ce kowa ya fito da PVC ɗinsa, katin zaɓe kenan. Duk wannan yawan namu, yana da kyau a ce kowa ya fito da katin zaɓensa. Nan gaba da inda za mu yi taro, sai an ware minti 1
Shirya, babu gudu, babu ja da baya. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a. Kamar yadda aka sani, zamana ɗan majalisar tarayya, zamana ɗan majalisar tarayya, na kawo aiki sama da naira biliyan 12 cikin shekara 3 da wata 2. Biliyan 12,000. Akwai hanyar Barkun da ake yin ta a biliyan 3 da miliyan 700. Akwai aikin noman rani da aka zo aka ci gaba da yi a biliyan 4 da miliyan 600. Akwai hanyoyi guda shida, kun san su, wasu an gama, wasu ana yi, ana yin su a kan biliyan 2 da miliyan 900. Akwai classroom block aji aji, zuwa na Abuja na yi aji 486, kuma duka azuzuwan nan kowanne da kujerunsu, haka ne? Yanzu ana nan a Kibiya an sa foundation, ana yin computer center. Abba Gida Gida, a nan bayan ka ake yin ta, haka ne? Wannan computer center da an gama ta, Injiniya Abba Kabir Yusuf, gwamnan gobe, shi ne zai zo ya buɗe. An zo akwai asibitoci manya-manya guda uku sababbi da gadaje, an yi su ko ba a yi su ba? Abin da nake tambaya, akwai asibiti a Barkun wanda na yi? Ina yan Barkun? Akwai a Rano? Akwai adadin da aka yi? Akwai a Dirba nan Kibiya? To wannan aikace-aikace muna yin sa ne saboda dama mu yaran Injiniya Muhammadu Rabiu Musa Kwankwaso ne. Ina ka fito aiki, ina za ka je aiki. Na yi empowerment sau 18. A satin nan ko nan da sati 2 zan yi na 19. Za mu raba tsuran kuɗi naira miliyan 125. Wannan ba muna yi ne saboda zaɓe ya zo ba. Kowa ya san tun da na fara sunana, ina za ka je aiki, daga ina ka je aiki, wannan shi za mu ci gaba da yi. Kuma ga Injiniya Abba Kabir Yusuf, da ni da shi duk aikin da kuka an yi a jihar Kano. Ina shugaban kwamitin ayyuka da sufuri na jihar Kano a majalisar dokoki na jihar Kano. Injiniya Abba Kabir Yusuf yana kwamishina na ayyuka da sufuri na jihar Kano. Mun zauna lafiya, mun yi aiki tare, ba mu taɓa samun saɓani ko da na rana ɗaya ba. Muna tabbatar muku da cewa in Allah ya kawo Abba Kabir Yusuf, aiki, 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 aiki. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a, Allah ya ba mu nasara.
Kwankwasiya! Kwankwasiya! Amana! Amana! Waraka, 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 waraka!
أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، والصلاة والسلام على من جاء بآيات ما تقول آلات، وبعد. ‘Yan uwana, jama'ar ƙaramar hukumar Kibiya, ina yi muku salama ta girmamawa, ita ce assalamu alaikum. Ba na so na yi magana da yawa, domin abin da muka ringa yaƙi da shi shekara da shekaru, muka yi rigima, aka samar da canjin gwamnati, mu ma irin wannan abin ya same mu a yau. Abin da yasa na ce ba zan yi magana ba da yawa, wato muna zaman makoki, kuma ina roƙon wannan wuri domin Allah da Annabi su taya mu da addu'a. Wato wani jaruminmu, jagora a cikinmu, mai ɗaukar nauyinmu, mai ba mu gudunmuwa a ƙaramar hukumar Sumaila a mazaɓar Rimi, wanda ko a jiyan nan ya ba da gudunmawa wajen tafiya taro a Gaya, yana cikin harkokinmu matuƙa ƙwarai da gaske. Jiya wajen ƙarfe 1:30 wasu mutane marasa imani suka haura gidansa, suka kama shi da bindigogi, yana cewa ga kuɗi ku ɗauka, ga kuɗi ku ɗauka, amma da ƙarfin tsiya a gaban matansa suka harbe shi, suka kashe shi, suka tafi suka bar shi da kuɗin ba su ɗauka ba. Mun sanar da jami'an tsaro, suna bincike. Abin da muke roƙo, idan na gama mi fatiha, wanda duk yake da hannu Allah ya tona masa asiri akan wannan al'amarin. Wanda duk yake da hannu Allah ya tona masa asiri akan wannan abu. Bayan haka ba zan yi doguwar magana ba. Ita wannan jam'iyya wadda ba ma na so in faɗa ta, wanda duk ya ji sunanta a Kano, wanda duk ya ji sunan APC a Kano, daga bakin mu ya ji sunan APC. Haka ne ko ba haka bane? Yau APC mun make ta, mun tura wasu Makoda a arewacin Kano, ta suma. Abba Gida Gida zai yanka ta a Kano Santaral. Cikin yardar Ubangiji littafin APC a Kano ya rufe. Allah a cikin wani hadisi na kudusi yake cewa shi Allah ya haramta wa kansa zalunci, kuma ya haramta zalunci a tsakanin mutane, kuma ya sanya zalunci haram. Ya sake faɗa a wani wurin da rantsuwa, Allah ya ce wallahi sai ya taimaki wanda aka zalunta walau ba da hinin, komai tsawon lokaci Allah sai ya saka wanda aka zalunta. Haka ne ko ba haka bane? Kuma Allah subhanahu wataala baya taba barin azzalimi ya samu nasara ya tabbata akan wannan zalunci. Abin da Turaki ya faɗa da duk masu magana suka faɗa, abubuwan da muke gani tun daga Rano, lokacin da muka ƙaddamar da primary election ɗinmu, muka je muka yi taro a Sumaila, muka tafi Kwana Dangora, jiya mun je Gaya, yau muna Kibiya, gobe muna Tudun Wada. Zuwan da Madugu ya yi ya buɗe ofis ɗinsa, tarurruka da aka ringa yi a cikin gari ya tabbatar alkawarin Allah ya tabbata cewa azzalimi walau ba da hinin sai Allah ya taimake shi. Wayannan mutane sun yaudari mutanen Najeriya, wayannan mutane sun yaudari mutanen Kano, wayannan mutane ba su tsaya a haka ba, sun cuci Abba Gida Gida, ko ba haka ba ne? Haka ne ko ba haka ba ne? To ranar sakayya ta zo. Ya ci gwamna sun kwace, haka ne ko ba haka ba ne? Na ci sanata, na ci dan majalisar tarayya, sun kwace. To ranar gudu matsiyaci sarki, rana dubu ta baraho.
Allah, yawan mutanen nan da kake kallo, uniform ɗinsu, rigunan su group group, kala kala da huluna. Ba wanda Abba Gida Gida ya ɗauki ₦10 ya yi masa hula, ba wanda muka yi masa hula, ba wanda muka yi wa riga. Kowa shi ya je sai rigarsa, suka yi group ɗinsu, suka zo suke wannan gwagwarmaya. Haka ne ko ba haka ba ne? Duk ga matasa nan, zunzurutun matasa. Wanda bai zo ya ƙwace zaɓe ba ranar zaɓe, wanda bai zo ya sake kwatar zaɓe ba ranar zaɓe, to mun raba kanmu. Saurara. To, mun raba kan uku. Kaso na farko na sa Alaramma ne, Alaramma Alimakoda. Za su yi addu'a a zaure, su ja Ƙur'ani su fassara, in ta kama su ɗauko Yasin ɗin nan su yi Yasin su aiko ta. Kaso na biyu wanda muke haɗe da ku, irin ciyaman fati ne, iri na irin jarumi. Kun gane ko? Kaso na uku irin Kwamarar Abdulsalam ne, Aminu Abdulsalam ne, irin Abba Gida Gida, su shiga ofis su yi aiki, mu kuma mu nemi kanta madaka. To, za mu yi sirrin Fatiha. Wanda duk yake da hannu a kan abin da ya faru jiya, Allah ya tona masa asiri. Kuma akwai mutane waɗanda Allah ya ƙari kwanansu a wannan yanki, Allah ya ji kansu. Amma dai wannan Fatiha specifically muna so mu yi tawassali da karatunta, Allah ya tona mana asirin wanda ya je yi mana wannan ta'addanci. Allah ya gaggauta nuna mana shi a fili, kuma Allah ya karya shi. Amin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin.
Kwankwasiya! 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 A wannan gaba zan kira shugaban jam'iyyar NNPP na ƙasa reshen jihar Kano, Honorable Umar Haruna Doguwa, domin
Billahi. Kwankwasiya! Amana! Jama'a, an riga an yi jawabi. Ni tambaya zan yi na jan hankali da roƙon afuwa. Kun shaida ni? Kun shaida ni? A 2015 na kawo muku tallan wani mutum. Haka ne? Ya yi alkawari, ya cika, ya cika. To ku yafe min, astagfirullah. Ku yafe min, astagfirullah. Dama ba a yi cikakken bincike ba muka kawo shi. Bayan shi na kawo ɗan takarar sanata. Ya yi alkawarin zai yi aiki, ya yi? A'a, ya yi, amma a gaban rigarsa. Yanzu na kawo muku sabon ɗan takara wanda ya gina jami'a da kuɗinsa.
Da digirgir mai ilimin addini, Kawu Abdulrahman Sumaila. Ba na buƙatar na yi magana a kan Fammar ko Jarumi, domin waɗannan kun ɗanɗana kun ji su. Haka ne, haka ne. To kujerar babbar sai muka tsaya muka yi bincike, sai muka ɗauko bawan Allah, Malam Abba Kabir. Mahaifinsa Kwankwasiya, mahaifinsa Alhaji Kabir, Alhaji Kabir ɗan Yusuf ɗan Makwayan Kano, hakimin Gaya, hakimin Kano.
Allah ya saka da
Ɗan Makwayan Kano, ɗan Galadiman Kano Yusuf. Galadiman Kano ɗan sarkin Kano Abdullahi Maje Karofi. Abdullahi Maje Karofi ɗan sarkin Kano Ibrahim Dabo. Wannan jinin sarauta ne ta ɓangaren mahaifinsa, ta ɓangaren mahaifiyarsa kuma Hajiya ‘yar gidan Malam Abubakar ne na Wali. Malam Abubakar na Wali shi ya fara kawo Sheikh Ibrahim Inyas Kano. Shi ya sauke shi, ya ajiye shi a gidansa. Abubuwa na fara guda biyu ko a ɓangaren aiki, Kwankwaso ya yi gadar sama, wa ya gabatar da ita? Ya yi coronation hall, wa ya gabatar da shi? Ya yi gadar ƙasa, wa ya gabatar da ita? 5 kilomita, wa ya gabatar da shi? Abba Gida Gida, Abba Gida Gida. Wannan karan Kwankwasiya, Kwankwasiya, abin da ya sa na yi waɗannan abubuwa guda uku, saboda kamar yadda Jarumi ya faɗa, kamar yadda Sanata Kawu ya faɗa, ba za mu ƙara yadda mu yi gwaji ba. Muna da ma'aunai da muka auna na mutuntaka da asali da kuma iyaye, wanda muka yadda cewar Abba ya iya. Wani idan yana son ya yi takara a Kano, idan ya zo Kano, ku gaya masa, ya gaya muku kakansa na biyu. Waye kakansa na biyu? Waye kakansa na biyu? Kwankwasiya, Kwankwasiya, ba dan lokaci ya ƙure ba, irin wannan lissafin zan yi muku akan Malam Aminu Amintacce Abdulsalam Ɗan Gwarzo. Saboda haka, namu suna da asali, suna da ilimi, suna da sanin ya kamata. Kuma mun ƙalubalanci kowaye a Kano a yanzu a kowace jam'iyya, kowaye ya fito ya gaya mana waye ɗan takararsa. Mu namu ba irin nasu ba ne. Ba na son na riƙa magana akan ƙwace zaɓe, amma tun da sanata ya yi magana, ni ma zan yi.
Jama'a sai ya ci. Kwankwasiya ba zan tsaya ba sai na gode wa mutanen Kibiya. Domin Kibiya ko a 2019 ba kan wallasa ba ne. Mun gode abin da muka yi, kuma muna tunanin ku ninka ƙara ninkawa. Na gode, Allah ya mai da kowa gida lafiya. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Kwankwasiya, Kwankwasiya, amana. To, kowace tafiya akwai mai jagorantarta, don haka a wannan tafiya da muke yi akwai mai jagorantar wannan tafiya da ake a halin yanzu. Yaƙin neman zaɓe na gwamnan jihar Kano da na shugaban ƙasa da na kowa da kowa a jihar Kano yana ƙarƙashin alaramma, jagoran tafiya, Honorable Ali Haruna Makoda, zai zo ya zama.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Kwankwasiya! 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 Amana! Amana! Nigeria! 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 Jihar Kano! Jihar Kano! Ban ji ba! Me kuka ce? Wani Abba? Wani Abba? Wani Abba? Wani Abba? Wani Abba? Wani Abba? Kano ta Kudu! Kano ta Kudu! Kano ta Kudu! Me kuka ce? Ƙara faɗa! Rano Bunkure Kibiya! Rano Bunkure Kibiya! Rano Bunkure Kibiya! Ku ƙara faɗa! Majalisar Jihar Kibiya! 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 Masha Allah. A saurara! A saurara jama'a. Ina matasa! Kafar duk ɗan siyasa da yake neman a zaɓe shi a kowane irin mukami shine ta a ɗaga mun hannu. To, hukumar zaɓe ta fara ba da rijistar zaɓe yau kwana 2 ko 3. Ya kamata kowa ya tafi tasharsa inda ya je wannan rijista ya tabbatar ya karɓa. In dai kuna buƙatar mu kawo wannan canji a Najeriya da kuma jihar Kano gaba ɗaya. Saboda haka ina so in tabbatar muku zaɓen nan da yake zuwa na mutane da kujeru uku za a fara yi. Na farko akwai zaɓe na Madugu, kowa ya sani, na shugaban ƙasa, wanda kuma haɗe yake da zaɓen Waraka. A kyan wannan zaɓen a haɗe yake da Rano Bunkure Kibiya na jari. Saboda haka kun yi alkawari za ku zaɓi waɗannan mutane a wannan yanki. Wanda ya yi alkawari ya ɗaga hannu.
Kamar yadda aka ce an ba mu 'yan mintuna, za mu gabatar da mutum biyu. Kafin nan za mu gabatar da Malam Rabi Mai Denmark, sannan sai ni in yi tawa a matsayin ɗan auta. Malam Abba
Za a bani waƙar Malam Abba Rabi Mai Damar ta feɗa biri a wannan fili mai albarka. Now, tana kwamfuta.
Muna godiya da Allah ku tafa Malam Rabi Mai Damar Gora Madobi. Sannan sai Kano dai Abba dai ita muke buƙata, tana cikin kwamfuta. A ba mu a taƙaice Allah yadda. Malam Abba Dala, muna buƙatar ta, tana cikin kwamfuta. Kano dai Abba dai. Ita ce je.
Kwankwasiya amana. To alhamdulillah, mun zo babbar gaba. A wannan gaba zan kira ɗan masanin Kwankwasiya na duk duniya gaba ɗaya. A yi shiru, a yi shiru. Za a yi karatu, za a yi tafsiri. Zan kira mataimakin gwamnan jihar Kano in Allah ya yarda.
So insha Allah. Nigeria! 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 Kano! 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 Sai mu tambaya, wannan abba, wannan abba, wannan abba, wannan abba, wannan abba? Ya kamata mu yi bayani. Muna tambaya don a tantance. Akwai Abba Kurege, kuma ɗan Kuregi, kuma jikan Kuregi. Akwai Abba Gida Gida, ɗan waliyin Allah, jikan waliyin Allah. Wani abba? Wani abba? Wani abba? Kano ta Kudu, Rano Bunkure Kibiya, Majalisar Jiha Ƙaramar Hukumar Majalisar Jiha Ƙaramar Hukumar Kibiya, Majalisar Jiha Ƙaramar Hukumar Kibiya. 'Yan takararmu na Majalisar Dattijai na Kano ta Tsakiya, Kano ta Kudu, Kano ta Arewa, 'yan majalisun tarayya 20, 'yan majalisun jiha su 40, Allah ya ba wa jam'iyyar NNPP. Ranar zaɓe sai mai kayan daɗi. Ranar zaɓe, ranar zaɓe, ranar zaɓe, ranar zaɓe. Jama'a, saboda kurewar lokaci, babu lokacin dogon bayani. Amma ina gaya wa azzaluman Najeriya, ina gaya wa ɗagutan da suka naɗa kansu a matsayin sai abin da suka yanke hukunci. Muna gaya musu idan shamsu kuwirat, ƙaryarsu ta ƙare. Yadda Allah ya yi haka za a yi. Ba ma nema gurin kowa sai gurin Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala. Injiniya Dokta Rabi'u Musa Kwankwaso shi ne jagoran jam'iyyar, shi ne jagoran jam'iyyar NNPP na Najeriya duka. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso shi ne ɗan takarar shugaban ƙasa, shi ne ɗan takararmu na shugaban tarayyar Najeriya. Kuma ko sun ƙi, ko sun so, in Allah ya yarda, Injiniya Dokta Rabi'u Musa Kwankwaso, madugu uban tafiya, shi ne shugaban Najeriya 2023 in Allah ya yarda. Jama'a, muna gaya muku, duk wani makiri, duk wani makiri, duk wani azalimi da yake gaya muku cewa Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso wai ba zai kai labari ba, wai ba za a yi da shi ba, wai masu cewa ai ba su yarda ba. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso Waɗannan marinan, waɗannan da suka saba da kayan 'yan Najeriya suna yin banga-banga, suna yin duk mai yiwa su hana Rabi'u Musa Kwankwaso haɗuwa da talakawa. Wannan karan Allah ya kawo lokaci, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ɗan takarar NNPP ne. Alamar jam'iyyarsa jam'iyya mai kayan daɗi. Jam'iyya mai kayan daɗi. Ko mutum ya ƙi, ko mutum ya so, wannan barde Madugu duk inda ya shiga a Najeriya, kana ganin mutane irin yadda suke gunguntowa, kana ganin irin yadda ake karɓarsa a jihohin Yarbawa, a jihohin Inyamurai da sassa na kudancin kudu. Haka kuma a tarayyar Najeriya haka ake karɓarsa. Jama'a, duk wata propaganda kada ku saurare ta, ƙarya suke. Madugu yana dannawa, yana turawa, yana ɗagawa a tarayyar Najeriya, zai zama shugaban Najeriya. Insha Allah. Nigeria! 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 Kano! Kano! Kano ta Kudu! Kano ta Kudu! Majalisar Tarayya! Majalisar Jiha! Allah ka tabbatar mana da alheri. Assalamu alaikum.
A wannan gaba, mai girma gwamnan jihar Kano insha Allah zai miƙa wa ɗan takarar majalisar jiha na Kibiya tutarsa ta shaida cewa shi ne ɗan takara na wannan garin. Alhamdulillah, saboda girmamawa manya-manyan baƙi da Allah saurara, saboda podium ɗin yana yau gaba, a ɗan yi baya da Allah yana yau gaba. Mai girma gwamnan gobe idan Allah ya kai mu, Abba Gida Gida, Abba Gida Gida, gwamnan talakawan Najeriya, gwamnan mata, gwamnan yara.
Wannan tana.
Kwankwasiya, Kwankwasiya, amana, amana, Najeriya, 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 Kano ta Kudu, Kano ta Kudu, Kano ta Kudu, Kano ta Kudu, Rano, Kibiya, Bunkure, Rano, Kibiya, Bunkure, Rano, Kibiya, Bunkure, Majalisar Jiha, Majalisar Jiha Bunkure. To, a'udhu billahi minash Kano! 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. To jama'a, musamman Halarci wannan taro. Wannan taro a yau shi ma za mu ce ya shiga tarihi. Saboda wannan ƙaramar hukuma mai albarka, kowa ya san tarihin Kibiya, kowa ya san tarihin matasan Kibiya, kowa ya san mutane matasa maza da mata da wannan ƙaramar hukuma jajirtattun mutane ne. Kowa ya san babu tsoro, ba san tsoro a ƙaramar hukumar Kibiya ba. Kowa ya san Kibiya ta Kwankwasa ce. Kowa ya san Kibiya ta NNPP ce. Kowa kuma ya san 2023, in Allah ya yarda, ƙuri'un mutanen Kibiya na jam'iyyar NNPP ce daga sama har ƙasa. Saboda haka muna amfani da wannan dama mu gode muku mutanen Kibiya, mu gode muku matasan Kibiya, mazanku da matanku da kuka yi cincirindo a wannan guri. Muna gaya muku kuna nan a zuciyoyinmu, kuma aƙidojinmu su ne na ci gabanku. Dukan mutumin da zai cutar da ku, to mu a wajenmu maƙiyinku ne, kuma maƙiyinmu ne, kuma ba za mu bar shi ba. Saboda haka a irin kundi-kundi da muka yi, ƙudurori da muka ɗauka na fito da mutane a faɗin jihar Kano baki ɗaya daga irin wannan ibtila'i, irin wannan ƙangi da wannan azzalumai suka samu a ciki. NNPP muna da ƙudurori da dama wanda suka shafi harkar ilimi. Kowa ya sani taɓarɓarewar ilimi a wannan lokaci, kowa ya san gallazawa mutane da ake yi. Yau a wannan lokaci yara waɗanda suka daina zuwa makaranta suna nan miliyoyin yara a jihar Kano. Kuma na tabbata ku shaida ne, da yawa a waɗannan ƙananan yaran ba sa zuwa makaranta. Kuma dalilin rashin zuwa makaranta saboda zaluncin gwamnati, an daina ciyar da 'ya'yan talakawa, an daina ba su uniform, an daina ba su littattafai su je makaranta. Da abin da ya kamata an daina musu. To, NNPP a ƙudurinmu mun yi niyyar dawo da ciyar da yara da ba su uniform da ba su littattafai Allah. Mun ɗau alkawarin kyautata wa malamai gaba ɗaya. Za mu dinga biyan albashi a lokaci da na malamai da na ma'aikatan gwamnatin jiha da na ma'aikatan ƙananan hukumomi. Mun ɗau alkawari irin waɗannan ajujuwa da ake gani gashi can ma Kwankwasiya. In banda Kwankwasiya ke wannan aiki? Amma su sun daina ajujuwa, babu kayan aiki, babu bencina, babu dosta, babu kujeru, babu, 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 babu a harkar ilimi. Saboda haka za mu dawo mu farfado da harkar ilimi kyauta a jihar Kano. Kun sani kamar yadda wani ya fito ya magana cewa yana ɗaya daga cikin waɗanda suka amfana a zuwa ƙasashen waje siwo digiri na biyu, siwo na uku. To mun yi alkawari kamar yadda Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi, za mu ci gaba da wannan in Allah ya yarda. Matasa, za mu kai ku ƙasashen waje. Za mu cike duk wani gurbi na jami'a a cikin wannan ƙasa ko kuma wata babban makaranta ta gaba da sakandare, sai mun ɗebe dukkan ɗalibanmu mun da waɗannan domin ilimi ya inganta insha Allah. Tun da na zo wannan ƙaramar hukuma Nake tambaya a kai ni babban asibiti, akalla in wuce na gani babban asibiti na kwanciya, an ce min babu a wannan babban gari na Kibiya. Wannan ba ƙaramin zalunci ba ne. Saboda haka mun ƙudiri niyya, in Allah ya yarda kuka kada mana ƙuri'u, za mu yi babban asibiti a ƙaramar hukumar Kibiya. Za mu sa gadaje na kwanciya, za mu buɗe maternity, wato wajen haihuwa na mata, in Allah ya yarda. Za mu ba mata kayan haihuwa kyauta, duk abin da ya kamata na sana'o'i za mu yi musu. Matasa, akwai manya-manyan makarantu na koyon sana'o'i wanda lokacin Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da mu aka yi su, da mu aka buɗe su. Amma a wannan lokaci waɗannan azzaluman mutane duk sun rufe wannan makarantu. Za mu farfado da su, za mu ci gaba da koya wa matasa sana'o'i. In kun koya kuma, mu ɗauki kuɗi mu ba ku, ku je ku sa jari, ku ci gaba da ayyuka in Allah ya NNPP. A wannan gaba nake gaya muku, tun da muka shigo wannan ƙaramar hukuma muke yawo a cikin turbaya. Tun da muka zo muka zagaye cikin Kibiya, ban ga titi wanda za a yi alfahari da shi ba, sai turbaya ke tashi saboda zalunci. Ba a son ku amfana, ba a son a ce kuma 'yan birni ne. Wannan ƙaramar hukuma ta samu abubuwa da ya kamata, kamar tituna ingantattu, kamar fitulu, ko da ma a ce su sa muku 'yar sola ɗin nan, ai ya kamata a ce wannan Kibiya an sa mata sola, amma babu. Saboda haka muna muku albishir, wannan titi na kilomita 5-5 wanda muka kirkiro muka basu, muka ce su je su garasa muku, gashi nan yadda muka tafi haka muka zo yau muka gan shi. Muna gode Allah da ya sa mu ne dai, in Allah ya yarda da taimakon ku za mu dawo. Idan mun dawo, ƙaramar hukumar Kibiya cikin kwana 100, ba wasa nake muku ba, za mu kammala muku wannan titi. Cikin kwana 100 za mu sa muku wannan fitulu da nake magana a kai. In Allah ya yarda, duk abin da kuke buƙata, in Allah ya yarda, gwargwadon iko za mu yi muku a wannan ƙaramar hukuma. A wannan gaba nake Allah wadai da irin zalunci wanda ake muku, ba ma ku kadai ba, NNPP, ba ma ku kadai ba, dukkan ƙananan hukumomi 44. Menene irin wannan zalunci? Zalunci shine ana karɓar kuɗi daga gwamnatin tarayya wanda duk wata ake cewa federation account. Kudade ne wanda ake ba wa jihohi 36 da FCT. Wannan tallafi shi yake riƙe dukan jihohi na faɗin Najeriya. A jihar Kano, a ƙaramar hukumar Kibiya, mun yi lissafi, mun yi bincike, mun gano tun daga 2015 zuwa watan Julai na 2022, wato shekaru 7 da watanni 7, ƙaramar hukumar Kibiya an ba ta zunzurutun kuɗi, zunzurutun kuɗi naira biliyan 14 da miliyan 94. Shin za a iya gaya min abu ɗaya dallin dal da aka yi wa talakawan Kibiya na naira miliyan 200 a ya zagaye da muka yi? Za a iya gaya mana irin abubuwa da aka yi ko na ruwan Kiwon lafiya ko na aikin titi ko ma uwa uba, uwa uba tallafa wa matasa maza da mata, babu. Saboda haka ya kamata mutanen Kibiya ku sani cewa an yi almubazzaranci da kuɗaɗen ku shekaru 7 da watanni 7. Ku kuma sani cewa daga yau almubazzaranci da kuɗaɗen ku sun ƙare in Allah ya yarda, in gwamnatin NNPP ta kafa. Ku kuma dinga bin diddigi, kuma muna ƙalubalantar kowane ne ya fito ya gaya mana cewa wannan lissafi da muka yi ba daidai ba ne. Idan kwa daidai ne, to a fito a gaya muku ina kuɗaɗen ku suka tafi, me za ka yi da su, kuma me aka yi niyya 'yan kwanakin da suka ƙare a ce za a yi muku. Ba za a ɗau gida irin wannan ɗan gangane a ce an masa fenti ba, ba fenti muke so ba, magunguna muke so a asibiti, gine-gine muke so ko ina, sana'o'i muke so su bunƙasa. Saboda haka muna gaya muku, ya nuna mana ba mu tsaya a ƙananan hukumomi ba, da gwamnatin jiha da dukkan ƙananan hukumomin mun bincika abin da Ganduje ya karɓa a shekaru 7 da watanni 7. So, biliyan, biliyan, to trillion shine biliyan 1000 sau 1000. Shi kuma biliyan 1 shine miliyan 1000 sau 1000. Saboda haka ina waɗannan kuɗaɗe suke? Ku dinga bin diddigi kuma ku ɗauki katunanku ku riƙe. Ranar duk da Allah ya sa aka zo zaɓe na shugaban ƙasa da na sanatoci da na 'yan majalisar tarayya, wanda shi za a fara yi, to ku kau da waɗannan azzalumai. Idan an dawo zaɓe na biyu na gwamnoni da 'yan majalisar jiha, ku tabbatar kun zo kun kau da waɗannan mutane azzalumai domin mu haɗa kai mu ceto jihar mu mai albarka daga ƙangin da suka samu. Muna gode muku ƙwarai da gaske. Wannan gari da muka zo, cikin ikon Allah mun je mun gaida masu gari, mun gaida iyayenmu malamai, mun gaida hakimi, kuma mun je wasu gurare mun yi ta'aziyoyi na waɗanda suka riga mu gidan gaskiya. Waɗanda suka riga mu gidan gaskiya wanda muke ta'aziyar su, akwai Honorable Alhassan Yusuf Tarai, wanda shi ne tsohon shugaba na jam'iyya a Kibiya Local Government. Wanda shi akwai Alhaji Abdulkadir Umar, wanda shi akwai Malam Ibrahim Shehu. Banda waɗanda akwai bayin Allah da suka riga mu gidan gaskiya, maza da mata, a faɗin Kano, a faɗin Najeriya baki ɗaya, da ma duniya baki ɗaya. Har da wannan bawan Allah, wanda Honorable Shehu Distinguished Senator Kawu Sumaila yake. Muna addu'a ga Allah Subhanahu wa Ta'ala ya gafarta musu. Idan tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Marasa lafiya, waɗanda suke da arziki da wadata, waɗanda azzalumai suka kassara.